Mu tabbatar masa da wannan, amma muna jira ya zo ya yi magana kawai. Malam Burhanuddini, gaba ta biyu da ya nuna cewa wai takiya muke yi. Na farko, a wannan Qur'ani ke ga izifi 60, wallahi al'azim, na ransi da girman wannan Qur'ani 60 da ke annuna, ni ban zagin sahabbai, saboda tabi'an mutu ya nuna cewa kaka zagi dan uwanka mutu ba akhlaq ne mai kyau ba. Qur'ani ya hana zagin mutu, manzo Allah ya hana zagin mutu.
Masha Allah.
Imaman mu sun hana zagin mutu.
To, masha Allah, Sheikh Burhanuddin ya dawo. To, bismillah Sheikh.
Na'am. Yawa. Sabi da haka zaki, ina magana ne a subhanallah. Ina magana dai akan
sharadi.
Yawa, na faɗi sharaɗi da gudun kar na zo in ji wasu maganganu su min girma, amma in ya faɗe su ta yadda ya kamata, wannan la ba'asa. Eh, dan iya sauraron akan haka. Kuma a idan zama bata kaya a gobe ba, za a iya sa sake zama next. Kuma zaman da yanzu da a fara yin ta shine akan in tabbatar masa da cewa akwai zagin sahabbai a cikin littattafansu. Wannan na amsa akan haka, insha Allah, kuma a redi nake akan haka. Sannan na biyu, rantsuwan da yayi zaki maiki kamar yadda ka sa, ai ba ina magana akan mutum ɗaya ba ne, magana ne akan 'yan Shi'a. Kuma na ce littattafansu ya tabbatar da haka. Sai haka dan shi ya zo ya rantse wannan, alhamdulillah, ba ya ma ya ɗauki Qur'ani ya rantse ba. Misali, ko zama aka zo aka yi ce shi an timbau ba ya zagin sabai, shi dai bai yadda ba, to kuma ba shi yake kore shauran ba su zagin sabai ba. Tunda a nan sarki zaki, an zo an yi zama da Ismaila Kunni ko ya faɗi maganganu marasa daɗi wa sabon annabi Muhammadu, har yake ce uwansa ta fi Aisha. Subhanallah, inna lillahi. Matan annabi fa, wa zuwaju ummahatu, matansa iyayenku ne, haka Qur'ani ya ce. Yace wallahi shi ba tafi uwansa ba. Dan Allah, nan zagi ne ko ba zagi ba?
A babban zagi ne. Ina gani
Matan annabi ka dinga faɗa haka.
Duk dan ina gani a ko da Malam Faruk da kace duk dan Shi'a, in ba wanda ya ce bai zagi sahabi, ta kiya yake yi.
Na In ba ta ƙiya ba kuma na ce to mu masa kyakkyawan zato, ya yi bara'a ma wasu aƙidu wanda ai na faɗi wannan magana a cikin voice ina akwai ta. Yawa, sabi haka dan shi ala ya fito daga cikin wanda muka musu kyakkyawan zato, ya yi bara'a ma cewa shi bai zagin sabai, wannan ba bai kore kuma shauran ba su yi ba. Sabi da haka kuma daga cikin masu zagin sabai, shi ya san akwai group, sunan group ɗin Tijjaniya ko Shi'a ko Izala. Tijjaniya ko Shi'a ko Izala. A group ne a WhatsApp.
Okay, Tijjaniya.
Group ɗin su ne ko Shi'a ko Izala. Eh, sunan group ɗin kenan. Shi ya sani an sha tattaunawa da mu, ni ne ma daga bada na yi fushi ma, kamar shi Shehu Nasir, shi ya jura haka, an yi abubuwa da yawa da shi da Malam Abbas Usman. Mun yi wannan abubuwa da su ƙarara suke zagin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya san group ɗin. Sannan ni ɗinnan wallahi na rantse da zatin Allah, abin da ya sa dan rantse tabiya da an yi haka ne. Akwai yar Shi'a da ta zo ta same ni da plate CD, ta sa ta ce in dinga fassara mata larabcin irin tarihin nan ne. Sai aka ɗauko tarihin Bani Umayya, ana tarihin halifancin Sayyidina Mu'awiya. Sayyidina Mu'awiya, abin da suke gwada shi a fim ɗin, ƙaton cross ne a wuyansa, kuma abin da suke kiransa kafiri suke kiransa, cross ne a wuyansa. Abdullahi bin Mas'ud kuma ɗan giya suke kiransa. Wallahi kuma a Iran aka yi wannan abin cin, wallahi daga Iran aka kawo musu wannan plate ɗin, ɗalibai aka ba su je su ji me a ciki. Na fara fatara, na ce wannan bari iya kalla ba, sabiya da ina tsoron Allah. Ana zagin sahabban annabi da irin wannan maganganu. Sabiya da haka irin wannan mun je maulidi da Shehu Nasir, A Baucin nan, a Gwallaga sunan anguwa. Wani ya tashi ya ce a Muslim an rawaito cewa Sayyidina Usman ya fi annabi.
Eh?
Wallahi ya ke faɗa. Wanda ƙarshe maulidin sanda ta ƙare da muƙabala. Wallahi. Na tashi na masa wuta. Ma Nasir ma ya tashi din da shi ya saya ɗan shi shigar da siyasa ta biya da ni na tunzura. Wai da ya ce wai a ciki wai Sayyidina Usmanu an ce ya fi annabi, ya ce wannan na cikin littattafan sunna. To muna zaune a gurin shi kenan muna sauraro mu ji wani ruwaya ne. Sai ya ce wai ruwayan da wai Ruwayan da yawa ruwayan da sirna da aka kawo a cikin Muslim, Imam Muslim ya kawo na falalan Sirna Usmanu ya shigo lambu ko in ce gona da annabi yake zaune, ya zauna a bakin wata rijiya.
Muna tare.
Sayyidina Abubakar ya shigo bai gyara zama ba, Sayyidina Umar ya shigo, amma da aka ce ga Sayyidina Usmanu sai ya gyara zama. Sai ya ce an gwada Sayyidina Usmanu a nan, wato ya fi annabi sanin abin da ya dace kenan. Wallahi kai harrafa magana, wai shine dalilin an ce Sayyidina Usmanu ya ta faɗan masa wannan ba suka ba ne, ba zaki ba ne, ka ce Sayyidina Usmanu ya fi annabi. Har ya ɗauko maganan cewa an je a yawa, sai na buga masa misali da cewa inda yaka ne, na ce to yana so ya ci mana Sayyidina Aliyu ya fi annabi jarinta. Na ce domin an je Haibara kwana 2 ko 3 ba a buɗe Haibara ba, sanda annabi ya ce gobe dan ba da tuta ma wani mutum wanda yana son Allah, yana son manzo Allah, kuma Allah da manzansa suna son sa. Sai na Umar ya ce ban taɓa son shugabanci ba he a wannan ranar, sabiya da kirarin da aka yi ma mai wannan sufan, yana son Allah, yana son manzo Allah, kuma Allah da manzo Allah suna son sa. Cewa shigari da safa annabi ya ce na Sirna Aliyu, aka ce ai bai zo ba, idan na ciwo. Annabi ya tura ya zo masa addu'a, shi ya fara buɗe Haibara. Na ce to ashe tun daga annabi a gurin an gagara buɗewa, ashe yana so ya ce mana in haka ne, na masa ilzami. To ba wannan ita ne mahallin shayi ɗinmu ba, wannan na ɗan yi shimfiɗa ne sabiya da ni da na zo da littafi don karanta wani abu, amma na fasa barin karanta komai ba. Yanda shi ya yi magana sai sabiya da he mun haɗu kawai, sai mun haɗu a ranar in ba da shafi, in ba da wuri, in Allah ya yarda. Sabiya da haka wannan magana da ganin cewa wai ba su zagin sabbai, kuma ni na san mu mun san wanda suka caccanza sunayensu akan sunan sabbai ne, mun san wanda suka canja ma ƴaƴayensu suna sabiya da sunan sahabbai ne na annabi ko matan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan ruwaya ne mu gani ne muka yi da ido, ba wai labari wallahi aka ba mu ba. Ina da haka wannan in shi baya yi mun masa uzuri, ba za mu kallafa masa dole ba. Ai mun faɗa dama cikin magana na shine nake cewa dinga ƙarasawa. Kuma ya ce babu littafi, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda dan zo masa da littafin da yake ce wai na ce wai a tsohon aƙida, amma wai wannan yake gwada ban san shi ba ne ko menene, wai amma ne yanzu kuma ba haka ba ne, wai kar ka yi magana abin da ba za ka iya karewa ba. To wannan ni zaki ma'aiki a taƙaice ina ganin ma ni a nan kawai don dakata. Sabiya da haka ka ba da minti 5 ko minti 10, sabiya da wannan an bisa muƙabala ne, ba wai dogon magana ba ne, minti 10 ne nake so ka bayar. In zama ta yiwu ni ran Alhamis nake so a yi zama. In kuma na da uzuri a kai mu ranar Asabar. Insha Allah. Wannan ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ta jama'a mun buɗe layi kenan. Ku da mai gari a sake turo mini ba sake turo mini. Alhamdulillah, Shak Malam Brandin ya gama karatunsa, wai ba zai yi dogon magana ba. Kawai iya abin da ya fito ya amsa kiran zaman mukabala da zai zauna da malluma na Shi'a, Shak Umar Faruk kenan da zai zauna da shi, ya amsa kiran. Shi yasa ba zai yi dogon magana ba, ya amsa kira na zaman mukabala akan zagin sahabbai, domin shi Malam Brandin wai ya karanto kuma wai haka ne, tabbas ne duk ɗan Shi'a da yake Shi'a yana zagin sahabi, face wanda za a yi musu wa kyakkyawan zato. To amma duk da haka da Malam Faruk ya karatu ya yi rantsuwa da Qur'ani, Malam Brandi ya nuna cewa Malam Faruk ya yi rantsuwa da Qur'ani. Gaskiya ba zai ai bai ce Malam Faruk ba, amma abu ɗaya ne shi a wurin shi aiko Malam Faruk yana sukan sahabi, wai ya ji da kunnen shi, wai ya ji suka da yake yi da sahabi.
To, insha Allahu mu mun ba da ranar Asabar. Malam Burhanuddin ranar Asabar ya yi tsawo, a dawo da shi ranar Alhamis. To ya san Malam Faruk bai da lokaci ranar Alhamis saboda yanayin ani da shi ke America, yanayin aikinsa da wasu abubuwa. I understand that. Amma za mu yi fira da shi mu gani malam, mu mun saka ranar Asabar insha Allah. Assalamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Kana waya da Suleiman daga ƙasar Libya.
To Malam Suleiman da ƙasar Libya, kana tare da Sheikh Burhanuddin na wannan layi.
A Sheikh Burhanuddin, Allah ya saka mai alkhairi, kuma sarki zaki kai ma wannan ƙoƙari yake, muna godiya kuma muna jin daɗi.
Masha Allah.
Allah ya ƙara tabbatar da alkhairi.
Amin.
Amin. Amin.
Da mun Kai gaisuwa zuwa ga shehin mu Sheikh Burhanuddin.
Mun gode.
Allah ya ƙara.
Amin, amin. Mun gode Malam Suleiman, mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, sarki zaki.
Kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Bello ne daga Lagos.
Malam Bello daga Lagos. To kana tare da Maulana Sheikh Burhanuddin kan wannan layi.
Ina yi wa malam barka da warhaka.
Malam yana ji yana.
Na gode, na gode, Allah ya saka.
Muna ma fata alkhairi.
Na gode, na gode.
Muna amsa.
Dama fata alkhairi ne wallahi malam, muna godiya, Allah ƙara ilimi, Allah ƙara basira.
Amin.
Allah.
Amin, mun gode, mun gode, mun gode.
Mun gode.
Okay. To.
Allah ya saka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Sarki zaki, barka da haka.
Barka ka ne kola, sunanka da inda kake kira?
A sunana Abba Abubakar Ali, ina kira daga ƙasar Libya.
Masha Allah, Malam Abba, kana tare da Sheikh Burhanuddin na wannan layi.
Na amsawa Malam Abba.
Kuma ina masa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Amin, amin, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne wallahi, batun Shi'a suna zagin sahabbai, wasu daga cikin su wanda ma ba sa zagi din, kamar yadda shi ya faɗa ne, sun yi bara'a da akidodinsu. Kuma a wannan shafi, sarki zaki, akwai wani ɗan shi'an da ya zo kwanaki ya karatu akan ya ce sahabban manzo Allah sallallahu kamar sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ya ce musu radiyallahu anhu, kai da shi kuka dinga dai hayaniya dai haka. Ya ce shi ba zai ce musu radiyallahu anhu ba. Wallahi ba zai kaza kaza akan wannan ma kun dan jiba kuna dan kana cewa a wannan shafi malamai ma ana girmama su, ba wai sahabbai ba. To kuma ta ga magana haka, so kaga magana da shi ya faɗa wallahi gaskiya ne, Allah
Eh, a ba kan radiyallahu anhu ba ne. Ya kuri kola. Ba kan radiyallahu anhu ba ne kola. Na ce ya ce musu yana ya kira sai Abubakar, yana cewa Abubakar da Umar. Shi nace don Allah da ya ce musu sayyidina. Ya ce musu sayyidina. Kai ya kira sunan karara, ba radiyallahu anhu ba. Eh, ke ce gaskiya ba maganan ka haka ne, an yi haka amma ba kan radiyallahu anhu ba ne. Na gode ma. Eh, kan sayyidina ne. Haka haka. Mun gode, mun gode sosai, mun gode, mun gode. To jama'a, in shak ban ka ɗauki kira da yawa, ko ya haƙuri, ba za mu ɗauki kira da yawa ba. Za mu tsaya inda shehi ya magana. Assalamu alaikum warahmatullahi, kira na ƙarshe, ku ya haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Kola, ya sunan ka daga ina ke kira? Ya sunan ka daga ina ke kira? To, masha Allah, barin ka. Shai za ka mana taliki kai mana addu'a insha Allah.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya bar mu da soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa, kuma Allah ya haɗa kan musulmi duk yanda suke. Kuma ina fatan Allah ya sa kar ka tafi yanzu da dan ba. Ina fatan Allah ya sa Wannan zama da dami ta zamo mabuɗi mai yawancin 'yan Shi'a su gane haɗarin zagin sabon manzon Allah, su dawo su yi fahimtansu duk da suke kai, amma a kiyaye zagi kamar yadda Malam Umar Faruki ya faɗa. Muna fatan wannan zama namu ya zamo musu madubi sanadiyyar shiryansu, da kuma wanda suke a gefen mu, kar a ce na yi son kai, wanda su ma suke kurakurai, Allah Ubangiji duka ya sa ya zama mana sanadiyyar tsira duniya da lahira, albarkan shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma zaki, Allah ya ƙara ma albarkar rayuwa, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina ƙara jaddadawa, shi ma ina kiransa da ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya yi islahi. In ya ji gaskiya a bakina ya karɓa, kar ya yi girman kai. Ni in na ji wallahi zan karɓa da izinin Allah. Yawwa kuma.
A'a, Malam Brandi, don Allah Malam Brandi, kamin ka sauka, na kamar Malam Ɗayar yana kira, malami ne na Shi'a. Mun ce ba za mu ɗauki kowa ba, amma ku yi haƙuri, malami ne na Shi'a da na so kamun ya yi magana Malam Brandin na nan kan layi. Ku yi haƙuri, malami ne na Shi'a, Malam Ɗayar, kuma da shi muke karatu a nan kurki. Mun ce ba za mu ɗauki kowa ba, amma kaga wajibi ne mu ɗauke shi. Malam Brandin, da na so ka dawo, ga Malam Ɗayar kan layi, ka ji shi, in shi ka ji shi, ka ji maganar da zai faɗa. Mun ce ba za mu ɗauki kira ba, gaskiya ne, amma malluman da ke karatu a nan yana da muhimmanci, dole ya kamata mu girmama su akan haka insha Allah. To Malam Brandin shi muke jira, amma kan ya dawo mu yi haƙuri. Malam Ɗahir, muna jin ka ne kamun ya dawo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sarki zaki.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, Sheikh Malam Ɗahir.
To da farko ina ma gaisuwa irin ta addinin musulunci da kuma jinjina bisa wannan namijin ƙoƙari da kake.
Muna amsa ya Maulana.
Sannan ina gaisuwa ta musamman zuwa ga Malam Burhan bisa ƙoƙari da ya yi da kuma amsa mukabala da Malam Umar Faruk ya nema a wurinsa.
Haka.
So to kaga sarki zaki, ni a gani na ya zuwa yanzu abubuwa sun bayyana tsakanin maganganun Malam Umar Faruk da kuma shi Malam Burhanu.
Burhanuddin.
Saboda da farko dai shi Malam Burhanu ya nuna duk ɗan Shi'a yana zagin sahabbai. Malam Umar ya tabbata bai zagi, har ya yi rantsuwa. Mu ma kuma ko da ba mu rantsuwan ba, ba ma zagi, an san mu. Sannan sai a ƙarshe Malam Burhanu yake cewa sai dai in mutum ya yi bara'a baki mu. To wannan cewa sai dai mutum ya yi bara'a ne shine mu da ba mu zagin ba bara'a muka yi ba. Saboda babu wata aƙidar mu da ta ginu akan zagin sahabbai. Ko jiya Malam Umar Faruk ya ce babu aqidatuna fi sabbi sahaba, aƙidar mu akan zagin sahabbai. Da wanda dalili za a ce muna zagi? In kuma dalilin akwai wani littafi ko wani hadisi da ake gani wadda a ciki aka faɗi wata kalma ma wani sahabi mai muni. Jiya Malam Umar Faruk ya ce akwai su a cikin littattafan Ahlus Sunna. Kaga kenan idan yan Shi'a suna zagin sahabbai, yan Ahlus Sunna suna zagin sahabbai. A cikin littafin Ahlus Sunna yanzu haka, sarki da zaki, ko ban je na ɗauko shafi ba, zan gaya ma kalmar da aka ce wani sahabi ko wata sahabiya ta kira wani sahabi, ta kira shi da na asalan kad kafar, uktulu na asalan kad kafar, ku kashe wannan na asal din ya kafurta. A cikin littafin Ahlus Sunna wata sahabiya ta kira wani sahabi da ya kafurta. So in dai irin wannan ne, bismillah, ina ga ya nemo a cikin littattafan wuraren da suke ga kamar ko akwai zagin sahabban, za mu gaya masa hukuncin wannan, shi kuma sai mu nuno masa a cikin littafinsa, sai shi ma ya gaya mana hukuncin wannan. Ƙarshe idan mun zamo masu zagin sahabbai, tun da yana cikin littafin mu, kaga shi ma za mu tabbatar masa, sai a ƙarshe sai a yi hukunci da cewa kenan kowa yana zagin sahabbai. Ina ga wannan shine, ba wata matsala. Allah Ubangiji ya taimaka. Ban sani ba, kamar Malam Umar Faruk din yana ta neman ka ya rasa ka. Haka ne abin da ya tabbata. To shi yasa nace ni bari in gwada. Shi yasa da na gwada kai kuma sai na same ka.
Bai shigo ba kuwa, bai shigo ba.
Yawwa, to baya shiga ne, baya kamar Kiran baya shiga.
Oh.
Eh.
Malam Umar Faruk ma ya kamata in ba shi number na America. Wannan number da kake kira direct nan da ka ba kake kira ɗayan number da an ka ba shi ya same ni direct ba dai shi yana America.
Eh, na san da zai same ka, matsalar baya da wannan din ce tun da kaga bai same ka din ba.
Okay. Masha Allah. To tunda dai an amsa kira da iko Allah za mu yi magana da shi. Za ka kai magana da shi ma. Ni ma yi magana da shi a tsakanin mu mun ce Asabar.
To ba matsala.
Malam Brandin wai Alhamis domin Asabar yayi nisa.
Amma kafin abin nan zan ci mai bakinsa da albasa.
Eh.
Ko yin raddin wannan ɗin nan ma bai samu daman yi ba sai ranar Lahadi saboda yanayin ayyukansa.
Haka.
Saboda haka ko jiya da ake tunanin za a ɗaga program ɗin a kawo yau, sai zumo ba zai iya yiwuwa yau ɗin yayi ba saboda aiki da yake yi.
Na'am.
Kai ka san irin ayyukan ku a nan America.
Haka ne, haka ne.
So bisa wannan ne ina da yakinin cewa ranar Lahadi in aka sa bai da wata matsala, 100% za a yi kuma ba wata abin nan.
Okay, amma Asabar kuma ba zai samu dama ba?
Mu kanmu ba za mu ki a ce gobe gobe ne aka yi. To amma sai ya zamo ba zai yiwu ya yi shi ɗin ba zai yiwu ya yi goben ba saboda akwai ayyuka.
Asabar kuma ba Okay, to shikenan in Allah ya da tunda dai haka ne za mu yi magana da wayan da ke karatu mu gani mu kawo shi ranar Lahadi in Allah ya yarda ko zai magana da Sheikh Malam Brandin shi ma in ya yarda kan haka.
To kai magana da su, ba matsala insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, godiya muke, godiya muke, godiya. Assalamu alaikum. Ah, ina ganin jama'a ku haƙuri mun tsaya nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.